Gashi nan lottifiles.com ko?
Eh.
Wa. Kun ga as simple as ABC mun yi register. Me mu developer, designer ko wani abu za ka iya zaɓa, ko kuma kawai ka danna let's go. Ok, sai dai an zaɓi guda ɗayan kenan. To bari mu zaɓi designer. Yauwa, gashi for designer, for marketers, for developers, su dai suka sani. Mu dai yanzu abin da muke yi, bari kawai in search akan technology. JSON kuma, amma me yasa baya kawowa?
To.
Bari in sake sawa add animation.
Shi ne na farkon nan kuma.
Ana recognizing ɗinsa kuma. Kamata ka gane yayi haske. Duk wayannan za su yi blurring, amma shi kamata yayi haske. Kamata yayi haske. Bari mu ɗauko wani mu ga.
Ba kai.
Network ɗin ne wallahi.
Kai kawai ka ɗan samu babban ne na ga ya dawo.
Wannan abin ya dai.
Wallahi ya tsaya cak.
To ina sai a slow wallahi. Kalli fa dan Allah. Kilobyte nawa ne gaba ɗaya? 11 kilobyte amma kalla.
Na gani su, na yi downloading.
Ok, yayi?
Yayi. To kuma me na ne ba?
Na'am?
Ina kai ma network ne kamar yana, amma a wayar abu da akan binan na shi a cikin files ɗin.
Ok, ai ban ga screen ɗin ana haskawa.
Hello?
Ya buɗe. Ya buɗe.
Okay.
Eh, yawa.
To ka ga shi nan ya kawo.
Network abin aiki, abokin aiki idan ya ƙi ba da haɗin kai sai a ta fama.
Yanzu ka ɗauko mai zip file, to dole sai dai ka ɗauko kuma za ta aika ba ita za ta yi ma open a cikin nan sannan sai ka buɗe. To ina tunanin dai in Allah ya nasa an fahimci logic Lottie files, za ka dinga ɗauko wannan hotuna masu motsi sai ka su cikin me suna abu, sai ka su cikin shi Binance ɗinka ta wannan wajen sticker. In ka shiga sticker sai ka tafi animation, in ka danna wannan wajen sai ka je ka searching hoton sai ka zo ka buɗe. To kuma sai ya sa muka ɗauko wanda yake da zip file a ƙarshe, wanda yake .joti. Za ku ga .json ne zip file, amma to amma in ya zo ma da zip file ɗin wanda in sa ka ɗauko shi, to kaga dole sai ka amfani da wannan ZI ba. To ita ce za ta iya kuma buɗe maka wannan file ɗin, shi kuma sai ya buɗe.
Yau, ina ga Tunda wataƙila mutane za su iya zama confused, bari in sake haska mana screen ɗina, in ya so sai in sake mana bayanin a screen ɗin mu gani ko?
To shi kenan.
Duk da dai ni dai wayar ta ba ta yin Lottie file ɗin.
A'a malam, tana yi.
To ba yana yi? Eh, screen ɗin na yana yi kuwa?
Eh, yana yi, yana yi.
Normally idan ka zo sticker a nan, na farko kana da dama za ka iya amfani da kowane shape, ga shapes nan ga kuma abubuwa nan. To yanzu bari mu ɗauki kamar wannan hoton ga ya yake. Kaga mun ɗauki wannan hoton, bari mu ƙara mai faɗi. Mun ƙara mai faɗi, ga shi ya cike nan wajen. Ga time mun sa good already, ya mun important ɗinsa, bari mu play. Ko yawwa, hoton ya play. Ok, wannan hoton ba mai motsi ba ne. Na so in ɗan ɗauko mana hoto mai motsi ne in ba mu misali da shi. Bari mu cire wannan hoto mai motsi nake son ɗauko mana a kan B9 ɗin nan.
A akan Lottie files ɗinsa zaka samu hoton mai motsin shi ma.
Ah, wai to yawwa, ina ga wannan mai keken wanne, yawwa, wannan mutumin yana motsi shi. Ina ga wannan yana motsi. Normal abin nan yake kun ga. A'a, baya motsi. Amma fa da mutumin nan kamar yana motsi a tsohon Benai.
Wannan sai dai wannan ne.
Keken nan yana motsi.
Sun tsaye da shi kenan.
Ok, mai keke. Ai shi ne.
Ya animation ɗin nan.
Wannan ko wannan?
Eh, yawwa, lallai keke na motsi, wannan ma wannan mai ɗan jitan shi ma yana motsi, wancan ma yana motsi.
Wannan?
Wani mai ɗan kibiyan nan. Eh, wannan ma yana motsi.
Wannan yana motsi, eh, yawwa. Na san wannan yana up and down. Waɗanga.
Har wani kaɗa hannu fa da yake yi mutumin nan. Wallahi ga kai me yasa wanda taka ne? Har wani kaɗa hannu yake fa.
Ai Na gaya wa Allah sarki, ai mu ya ku bayi.
Ba wani abubuwa.
Bina sun raina ni. To yanzu dai abin da nake son mu fahimta shine, yanzu kun ga dai irin hotunan da suke motsi, idan ka duba B9 ta iya kai hoton da kake so total is totally different da wanda yake cikin list. Normally B9 suna da library, ga shi in shape shape kake so ga su nan zaka same su iya ƙarshen ganinka duk zaka same su. Idan kana so abubuwan da suka danganci business nan, ga su nan aƙalla nan za su kai guda 20. To a misali sai kai kaga duk wa'innan ba su ma ba, akwai wanda specifically saboda inda zaka haɗa bidiyo kana da naka taste ɗin, maybe akwai wanda bai ma ɗin nan ba su matching da bidiyon da zaka haɗa ba. Kaga dole kana buƙatar ka tafi internet ka je ka nemo wannan hoton. Nan sun baka ne in case zaka samu wanda ya ma. To amma idan ka ce zaka yi amfani da nasu, ba lallai ba ne ka haɗa bidiyo mai kyau wanda kai zai ma. To kaga idan haka ga duk wa'innan nasu bai ba, maybe hoton da kake so na tsayawa a waje ɗaya ne, ko kuma hoton da kake so mai motsi ne, to kaga zaka iya zuwa internet kai searching. To idan kana son hoto mai motsi shine sai kai amfani da animation sai ka ɗauko. Idan kuma kana da wani option, za ka iya sa kamar GIF images, shi ma za ka iya danna nan. Bari mu je Giphy, wani website ne Giphy. Yawwa, to a nan wajen ma idan kai searching akwai irin hotuna, amma yawanci irin memes, irin hotunan ban dariyan nan su ake ce musu wannan. Ga su nan GIF images, kun ga irin hotunan yanzu kamar wannan tana motsi, wannan ma yana motsi, ga wannan yana motsi. Yanzu bari mu ɗauki wannan ta GIF image. Kun ga idan a misali wannan kake son ka sa a bidiyon ka, gashi nan kaga zaka sa yana motsi, already video ne. To maybe kaga kenan zaka iya cutting ɗin wani part na video ɗinka, kai ma ka sa shi a nan wajen kuma ya dinga motsi, ka haɗa shi a cikin cartoon ɗinka. Shi nan. Har za ka iya sa shi a cikin wannan ɗinka. Idan kuma ka ga dama Hoton da kake so, irin wannan hoton kake so, shi kuma za ka same shi, irin wa'innan shape shape ɗin kake so, kawai patterns ɗin zanen nan. Akwai wanda yake da idea akan yadda za mu same su? Irin wa'innan hotunan?
Na shape ko na me?
Ai wannan kaga gaba ɗaya zane ne kawai. Drawing ne.
Ni ban taɓa ganin biology nan ma ba. Wannan webinar ɗin ce take da wannan biology ni a taɓa mu.
Eh, a kada ka baka fata ta ba?
Na fata ta mana, amma dai ban na taɓa ganin wannan biology, ni ban taɓa kula da shi ba amma.
To. A misali in mutum yana son ya ɗauke su ma dai irin wannan hotunan za ka same su. To idan ka same su, wani lokacin abin da kake buƙata shine kana buƙatar ka cire musu background ɗinsu. Bari mu je kamar internet ɗin mu ga ya za a yi mu same su. Me ake kiran irin wa'incan zanen? Me ake kiran su? A nan group ɗin da aka samu abin da ake kiran irin wancan da zanen. Zane da turanci. Ina turawan group ne? Malam Muhammad ɗan taɓo mana su da Allah.
To ai nan dai yan crypto ne.
Ku nemo mana Malam Bashir.
Da dai USDT ka tambaya ko yanzu nan zaka ana gaya maka kaza.
Irin wa'innan zanen muke son sunansa da turanci, a ɗan taɓo mana su.
Drawing me za a sa musu?
Ko pattern ba pattern ba. Bari mu sa drawing ɗin.
Cartoon drawing, kai cartoon drawing ma ba zai ɗauke sa ba.
Yau line drawing ne ina ga. Yawwa, ga su nan. Kun ga irin su? Line drawing. Yawwa. A misali yanzu kaga kai na cikin B9 bai ma ba. To kaga in irin wannan line drawings ɗin kake so saboda su yi matching da shi wannan, saboda abin da ake so ana son consistency a harkar ka ta kamar a irin idan zaka yi amfani da B9 ana son ya kasance komai naka ya tafi da kala ɗaya. Ba zai yiwu kana amfani da irin wa'innan zanennuka masu layi kuma one time ku watso hoto ba. One time watso irin wancan hoto mai motsi da muka sa na mutane ba. Kaga in ka tafi da irin wannan drawing ɗin na zane to ka ɗaure da shi. In ka tafi da irin zanen mutane sai ka ɗaure da shi. To a misali kai kuma ka fara, to akwai wani zanen da ka zo zaka ɗauka baka same shi ba. Haka zaka iya searching da shi a gaba duk sunan kalmar da kake so, maybe kana son kai searching ɗin ɓera, kaga line drawing, sai ka sa line drawing of a cat kawai ko? Yawwa. To kaga zaka ga zanen ɓera. Yawwa, ga wani ma kaga da shi ya amfani, ga shi har da wani ɗan fensirinsa, kaga da irin su binan ɗin ne dai. To yanzu kaga a nan wajen zaka iya ɗauka already a hoto ne kawai sai ka ɗauka. Idan ka ɗauke shi, abin da zaka yi bayan ka ɗauke shi shine kana buƙatar ka cire background ɗinsa. Ko?
No.
Yanzu a misali sai kai download ɗin wannan hoton already ma, ko baka cire background ɗinsa ba zai yi matching da shi wannan abin da kake yi, wato zai yi matching da background ɗinka idan farin background ne da kai. Amma kana da farin, kana amfani da jan background a B9, amma kuma ɓeran gashi nan a farin background ne kuma shi yama, kaga sai ka edit, sai ka cire background ɗin. Akwai applications da yawa da suke background removers. Yawa, kana searching ɗin background remover, wannan remove.bg ɗin nan zai biya ma buƙatar ka. Zaka je online ne kawai, zaka je kai uploading ɗin hoton, kana uploading ɗin image zai cire ma background ɗin ya baka iya hoton, sai kai download ɗin wannan hoton a PNG, a .png. Idan kai download ɗinsa a PNG kawai sai ka kawo shi nan wajen, kana kawo shi nan zai zo ba background ɗin naka. To kaga wannan shi yasa zaka ga mutane sun haɗa irin hotuna masu kyau duk ta cikin B9, kusan haɗa bidiyoyi da suke very interactive masu kyau. Kai ka dinga tunani wannan ba da B9 suka yi ba, wasu da B9 ne, wasu kuma ba da B9 ɗin ba ne, wasu da system suka yi amfani. Amma duk da haka ni in dai a harkar whiteboard ne, abinda system za ta yi ma gaskiya shi B9 za ta yi ma.
To kaga at least dai in dai zaka yi amfani da Binance, insha Allah duk irin wa'innan abubuwan zaka iya yin sa. Duk wani bidiyo da kaga wani pencil yana giftawa ta cikin sa ko kuma ana yi a whiteboard, insha Allah wannan zai ma. To abin da yasa gaskiya mu ba za mu tsaya mu ce wai za mu shiga can ciki mu practical mu tsara wani bidiyo guda akan lecture nan ta Binance ba. Kawai dai abin da muke so mu shine mu ba wa mutum kamar duk abubuwan dai da ake buƙata. Abubuwan da ake buƙata wanda kai zaka je kuma kai ka haɗo can, ka haɗo can, ka tashi bidiyon ka. Kai ka san irin bidiyon da kake so da kuma yanayin style ɗin da kake so ya baka. To insha Allah dai, Malam Muhammad.
Na'am, ina ji kusan dai.
Ya mun samu dai.
Eh, an samu abin da ake so gaskiya. Eh, to alhamdulillah. To mutum yana iya uploading hotonsa akan wannan Lottie files ɗin, sai ya maida shi kan JSON, sannan kuma sai ya dawo da shi kan Binance, sai kan Binance.
Yawwa, to a misali kana son ka sa hotonka. Hotonka a misali kana son ka converter ɗinsa zuwa hotonka, ai hoto da wani format yake zuwa, JPEG ne ko kuma JPG ko?
Eh.
Yawwa, da shi hoto yake zuwa. Yawa, ga wanda ba su san maganar da muke ba ko kuma kar su zata wani yare muke, maganar da muke shine ka kamar bidiyo yana zuwa da MP4, waƙa tana zuwa da MP3, hoto to shi kuma yana zuwa da JPG. To shine Malam Muhammad da yake tambaya wannan .jpg da hoton ka ya zo da shi, kai kuma kana son ka mai da shi kamar JSON, ya za ka yi kenan? To JSON asalinsa normally an yi shi ne saboda hoto masu motsi. Saboda hoto masu motsi, saboda shi aka yi JSON. Kuma ina ga duk da ban duba programming wannan ɗan JSON ba, amma ina amfani ne da abubuwan HTML. Ina tunanin wannan su suka haɗa suka ba da wannan hoton, wannan kamar shi file ɗin na JSON, abin da ya samar da shi kenan. To amma me kaga mu idan a misali kana so ka yi ka mai da hoto ya kasance mai motsi, shine zaka yi amfani da JSON. Kai kuma hoton ka maybe selfie ka ɗauka, ba mai motsi bane ba. To kaga tunda ba mai motsi bane ba, ai no need ka je ma zaka mai da shi JSON. Amma idan ka mai da shi JSON ɗin ma zai zo, amma akasin ragowar da za su zo a matsayin masu motsi. Kai kuma naka tunda already down, tunda ka ɗauke shi selfie ne, hoto ne kawai, maybe ma profile picture ne, bai zo da motsi ba. Dan haka a hakan sa a haka zaka yi amfani da shi tunda ba motsi. Amma idan har kai animating ɗin hoton, to kaga a nan JSON zai ma amfani sosai. A nan zaka iya converting ɗinsa zuwa JSON idan har animated hoto ne, ko kuma bidiyo ma zaka iya mai da shi JSON tunda abu ne mai motsi, animation ne, shi ma za ka iya mai da shi. Sannan kuma idan mun yi amfani da JSON, amma idan ka ga baka so ka yi amfani da JSON, za ka yi amfani da GIF files. GIF files za ka yi amfani da su. Shine muka ba da misali da wannan Giphy ɗin. Wannan idan ka je za ka samu kamar database ne irin su Pexels ɗin nan, inda za ka je ka samu hotuna kala kala. To amma shi nan irin hotuna da za ka samu, irin yawancin hotunan da mutane suka ɗan yi cutting a cikin bidiyoyi ko fina-finan da suke kallo ne, sai wani lokacin wurare masu irin ban dariya haka, to shi suke ɗan yi cutting a sa a wani website ɗin. To irin wannan hotunan idan ka je kai searching su ma za ka iya samun maybe hoton da ya dace da kai. Sannan kuma baka samu ba, akwai wani SVG. Shi ma SVG ina ga animated hotuna ake sawa, duk da SVG kai, SVG. Shi ma za ku gan shi a Binance ɗin a cikin option na wannan stickers ɗin, za ku ga SVG file. Shi ma ina ga in dai ba na manta ba, na yi amfani da SVG na, amma gaskiya na daɗe, an ɗan ɗau lokaci. To amma sanda na yi amfani da SVG na, ina ga da shi da JSON kamar amfanin su ne, kamar duk animated hoton bidiyoyi ake sawa ko kuma animated dai hoto dai mai motsi haka, shi ake sawa ta cikin SVG ɗin, in dai ba na manta ba kenan. To don haka sai dai mutum ya gwada amfani da SVG ɗin. Akwai SVG to JSON converter ma, akwai JSON to SVG converter. Idan maybe hoton ka bai a JSON ba, sai kai converting ɗinsa zuwa SVG. To ban sani ba ko dai an fahimta.
To.
Rubutu ya cika, ai akwai wani waje da zaka je ka taba ka tafi kamar number 2 haka, sai ya zama rubutu in bai kare ba sai ya shiga na gaba haka ba?
Eh, akwai.
Yawa, so ni da na je yin na farkon da ya tafi, so da na biyun ya je, da ya zo zai fara ɗauko rubutun, da ya ɗan yi rubutu, so he kuma hannun sai ya haura can sama, baka ganin me yake rubuta, sai da ya ɗan juma yana rubutu sai ya dawo ƙasa. So ban san me yasa dalilin ni na wanya haka ba.
Ok, kamar na gane abin da kake Magana akai. Ka gane? Ka san me yasa abin yayi haka?
A'a.
Wato wajen rubutun ne, sai misali ka yi rubutu, sai ka ga rubutun bai fara zuwa ba sai da ya zo wani layi ko ƙasa, sannan sai rubutun ya fara fitowa. Na sama baka gani, baka gan shi a rubuce ba.
Yawwa, da na zo dai hannun ya tafi can sama ne yana ta rubutu, ban gama me yake rubuta ba, daga baya ya sauko ƙasa.
Na gane. Eh, na gane, sannan kuma sai ka ga ya sauko ƙasa. To kana ji?
Eh.
A ƙarshen bidiyon gaba ɗaya idan ka gama kai exporting, to wannan rubutun naka na farkon nan zai fito. Na ɗaya kenan. Ka gane? Na biyu kuma, idan kuma so kake dole sai ka gan shi, dole sai ka ga hannun ya rubutu, to sai dai ka canza format ɗin da kake amfani da shi. Ka gane? Na wannan resolution ɗin da zaka ga yanzu ai da Malam Yusuf zai fara, zaka ga ya ɗauko na YouTube wannan kwantaccen.
Eh, na gane, na gane. Sai dai in canja.
Ka gane? To wannan wajen yau sai ka ɗan taɓa wannan wajen inda 720 kake amfani da shi, kaga inda 1080, amma matsalar ta fi faruwa ne akan wannan 1080 ɗin. 1080 ne ko 10 waye, ka gane? Na san confirm da shi kai amfani, wannan katon da shi kai amfani, shi za ka ke gani.
Haka.
Amma confirm idan ka je ƙarshe kai exporting, ka gane, in ya gama rendering zaka ga complete ya fito, baka da damuwa.